Yan uwa, ku yi mu ƙasa ga addu'a Allah ya ainihin kawo muna mahita. Waɗanga fitintinu Allah ya gwada mana ƙarshen su. Kuma wannan bala'i Allah ya gwada mana ƙarshe ne, waɗanga kashe-kashe da aka yi Allah ya gwada mana ƙarshen su. A jagorori akan waɗa da wannan ta'addanci, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Wannan minista wanda Allah ya sa an kai zaɓe kuma zaɓen ya yi daidai, nan muna yaba ma ainihin shugaban ƙasa akan zaɓo shi kuma akan ba da shi matsayin minista na tsaro. Don haka kuma muna roƙon Allah, mun san ba musulmi na ba, amma dai muna roƙon mai Allah ya ba shi nasara, saboda nasarar ta kowa da musulmi da kafirai kowa zai huta idan aka kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda. Don haka muna roƙonka duk waɗanda ba su son a kakkaɓe 'yan ta'addan nan, Allah ka tona asirin sunan su ya hito cikin 'yan ta'adda. Kun san addu'o'in da mun ka daɗe muna yi wai duk mai hannu cikin matsalar ga Allah tona mai asiri. To ya haura tona ko bai tona ba? Ya tona ko bai tona ba? Suna na Allah ka zaƙalo su guda guda, Allah ka bayyakar da su yadda Allah ya bayyaka wancan na Zamfara. Allah muna roƙonka ko ɓoye yana cutar mutane, Allah muna roƙonka Allah ka tona mai asiri. Allah duk inda yake, in jami'in tsaro ne, in ɗan siyasa ne, in sarkin gargajiya ne, Allah in mai kuɗi ne, in mai nini ne, Allah muna roƙonka in mallamin fada ne, in mugun malami ne, Allah duk wanda adda hannu cikin wanga ta'addanci a ɓoye, Allah ka hito da shi ga hili, Allah ka shanya shi ga hili a gane shi kamar rana, Allah ka tona mai asiri. Allah muna roƙonka, mun gode maka Allah da ka karɓi addu'o'in mu kana tona waɗanga kana bayyakar da su. Allah mun gode maka akan haka. Allah ka ƙara muna, la in shakartum la azidannakum. Allah mun gode ma ka ƙara muna duk waɗanda an ɓoye waɗanda ba su hito ba, Allah ka hito muna da su, Allah ka tona asirin su, Allah ka ƙasƙanta su, Allah ka bayyana su, Allah ka hito da su ga fili. Duk makircin da suka shirya Allah ka rosa wannan makircin. Allah kai ne mai wayan kuruna wayan kurullahu wallahu khairul makirin. Allah ka fi kowa iya makirci. Allah waɗanga makirrai Allah ka yi musu makircin da ya hina su, Allah ka hito musu inda ba sani ba. Innahum yakiduna kaidan wa akidun kaidan kuma hilal kafirina amhilhum ruwaida. Allah makircin ka ba a iyawa da shi. Allah kwanyi mana makirci a ƙasar ga, Allah ka yi mai makircin da bai gane inda makircin yayi. Allah ka tona asirin su, Allah ka tabbatar da su. Bala'in sama da ƙasa Allah ka sa ya gama da su. Fitina sama da ƙasa Allah ka sa ta gama da su. Fitina dare da rana Allah ka sa ta gama da su. Fitina rani da damana da ɗari Allah ka sa ta sauka a kan bala'i duk inda yake. Allah ka kawo maƙiyan musulmi, maƙiyan jama'a, masu ɗiban rayukan mutane ana biyan su cikin kuɗin jinin jama'a, suna shan jinin jama'a. Allah muna roƙonka duk mai shan jinin jama'a Allah ka tona asirin shi. Jama'a ku yi ta wannan addu'a. Allah na karɓa addu'a, Allah na karɓa addu'an mu'minai. Alƙawali manzon Allah, duk wanda yayi addu'a in dai ta cika sharuɗa Allah zai karɓa. Don haka muna roƙonka Allah karɓa muna waɗanga addu'o'in namu, kuma ku yi ta yi dare da rana. Lokaci ya taho insha Allah, to na asirin su ya taho. Kun san abin da annabi ya ce, Allah na karɓa addu'ar mumini in bai gaggawa ba. Me ayyan gaggawa ya ce na yi ta addu'a ba karɓa ba, bari in bari. To mu tun shadda muka yi ba mu taɓa bari ba, don haka Allah zai karɓa insha Allah. Kuma Allah yana nan yana karɓa, kuma mun san yana karɓa. Lokaci ko shi sai Allah ya ga dama, don ba gaggawa ya kai ba. Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a da shi da Annabi Haruna ga Fir'auna. Bala'in nan bai sauko ga Fir'auna ba sai bayan shekara 40. Don haka mun san yan Allah kai muna jinkiri, jinkirin ka na da yake maka, amma muna son Allah ka gaggauta kare muna waɗanga 'yan iska. Allah gaggauta gudda muna da su. Allah kai muna maganin su. Shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن التشريع حق الله وحده لا شريك له، والمراد بالتشريع ما ينزل الله، ما نزل الله به، ما ينزله الله على عباده من المنهج الذي يسيرون عليه في العقائد والمعاملات وغيرها، ومن ذلك التحليل والتحريم. فليس لأحد أن يحل ما حرمه الله، ولا يحرم ما حرمه الله، ولا يحرم ما أحله الله. قال تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، لتفتروا على الله الكذب. وقال تعالى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق وجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. فقد نهى الله من التحليل والتحريم بدون دليل من الكتاب والسنة، وأخبر أن ذلك من الكذب على الله، كما أخبر سبحانه أن من أوجب شيئا أو حرم من غير دليل فقد جعل نفسه شريكا لله فيما هو من خصائصه وهو التشريع. وقال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، من أطاع واحدا في تشريع ما لم يأذن به الله وهو يعلم بذلك ووافقه على فعله فقد أشركه مع الله. قال تعالى: وإن أطعتموهم إنكم لمشركون، يعني الذين يحلون ما حرم الله من الميتات، من أطاعهم في ذلك فهو مشرك، كما أخبر سبحانه وتعالى أن من أطاع الأحبار والرهبان في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحله الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله، فقد اتخذهم أربابا من دون الله. قال تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. ولما سمع عدي بن حاتم رضي الله عنه هذه الآية قال: يا رسول الله، إنا لسنا نعبدهم. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: أليسوا يحلون ما حرم الله وتحلونه ويحرمون ما أحل الله فتحرمونه؟ قال: بلى. قال: فتلك عبادتهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. ‘Yan uwa, ku yi mu ƙasa ga addu'a Allah ya ainihin kawo muna mahita. Waɗanga fitintinu Allah ya gwada mana ƙarshen su, kuma wannan bala'i Allah ya gwada mana ƙarshe ne. Waɗanga kashe-kashe da aka yi, Allah ya gwada mana ƙarshen su. A jagorori akan faɗa da wannan ta'addanci, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Wannan minista wanda Allah ya sa an kai zaɓe kuma zaɓen ya yi daidai, nan muna yaba ma ainihin shugaban ƙasa akan zaɓo shi kuma akan ba da shi matsayin minista na tsaro.
Don haka kuma muna roƙon Allah, mun san ba musulmi na ba, amma dai muna roƙon mai Allah ya bashi nasara, saboda nasarar ta kowa da musulmi da kafirai, kowa zai huta idan aka kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda. Don haka muna roƙonka, duk waɗanda ba su son a kakkaɓe 'yan ta'addan nan, Allah ka tona asirin sunansu ya hito cikin 'yan ta'adda. Kun san addu'o'in da mun ka daɗe muna yi, wai duk mai hannu cikin matsalar ga Allah tona mai asiri. To ya fara tona ko bai tona ba? Ya tona ko bai tona ba? Suna nan, Allah ka zaƙalo su guda guda, Allah ka bayyakar da su yadda Allah ya bayyaka wancan na Zamfara. Allah muna roƙonka, ko ɓoye yana cutar mutane, Allah muna roƙonka, Allah ka tona mai asiri. Allah duk inda yake, in jami'in tsaro ne, in ɗan siyasa ne, in sarkin gargajiya ne, Allah in mai kuɗi ne, in mai nini ne, Allah muna roƙonka, in mallamin fada ne, in mugun malami ne, Allah duk wanda adda hannu cikin wanga ta'addanci a ɓoye, Allah ka hito da shi ga hili. Allah ka shanya shi ga hili a gane shi kamar rana. Allah ka tona mai asiri. Allah muna roƙonka, mun gode maka Allah da ka karɓi addu'o'in mu kana tona waɗanga kana bayyakar da su. Allah mun gode maka akan haka. Allah ka ƙara muna, la in shakartum la azidannakum. Allah mun gode ma, ka ƙara muna. Duk waɗanda a ɓoye, waɗanda ba su hito ba, Allah ka hito muna da su. Allah ka tona asirin su. Allah ka ƙasƙanta su. Allah ka bayyaka su. Allah ka hito da su ga fili. Duk makircin da suka shirya, Allah ka rosa wannan makircin. Allah kai ne mai wayan kuruna wayan kurullahu wallahu khairul makirin. Allah ka fi kowa iya makirci. Allah waɗanga makirrai, Allah ka yi musu makircin da ya hina su. Allah ka hito musu inda ba sani ba. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan kuma hilal kafirina amhilhum ruwaida. Allah makircin ka ba a iyawa da shi. Allah kwayi mana makirci a ƙasar ga. Allah ka yi mai makircin da bai gane inda makircin yayi. Allah ka tona asirin su, Allah ka kaskantar da su. Bala'in sama da ƙasa Allah ka sa ya gama da su. Fitina sama da ƙasa Allah ka sa ta gama da su. Fitina dare da rana Allah ka sa ta gama da su. Fitina rani da damana da ɗari Allah ka sa ta sauka a kan bala'i duk inda yake. Allah ka kame maƙiyan musulmi, maƙiyan jama'a, masu ɗiban rayukan mutane, ana biyan su cikin kuɗin jinin jama'a, suna shan jinin jama'a. Allah muna roƙonka, duk mai shan jinin jama'a Allah ka tona asirin shi. Jama'a ku yi ta wannan addu'a. Allah na karɓa addu'a, Allah na karɓa addu'an mu'minai. Alƙawali manzon Allah, duk wanda yayi addu'a in dai ta cika sharuɗa Allah zai karɓa. Don haka muna roƙonka Allah karɓa muna waɗanga addu'o'in namu, kuma ku yi ta yi dare da rana. Lokaci ya taho insha Allah, to na asirin su ya taho. Kun san abinda annabi ya ce, Allah na karɓa addu'ar mumini in bai gaggawa ba. Me ayin gaggawa ya ce na yi ta addu'a ba karɓa ba, bari in bari. To mu tun shadda muka yi ba mu taɓa bari ba, don haka Allah zai karɓa insha Allah. Kuma Allah yana nan yana karɓa, kuma mun san yana karɓa. Lokaci ko shi sai Allah ya ga dama, don ba gaggawa ya kai ba. Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a da shi da Annabi Haruna ga Fir'auna. Bala'in nan bai sauko ga Fir'auna ba sai bayan shekara 40. Don haka mun san in Allah kai muna jinkiri, jinkirin ka na da hikimarka, amma muna so Allah ka gaggauta kare muna waɗanga 'yan iska. Allah ka gaggauta gudda muna da su. Allah kai muna maganin su.